Kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare ba da masu Abdulkadir Muktar ne ke fatan kun yi lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump ya soki Isra'ila kan harin da ta kai Beirut, yana mai cewa harin zai iya mayar da hannun agogo baya ga ƙoƙarin kulle yarjejeniyar zaman lafiya da Iran. 'Yan sanda sun yi gama da masu zanga-zanga a Geneva gabanin babban taron ƙasashen G7 da zai gudana gobe a Faransa. A filin amsoshin takardunku kuwa muna ɗauke da tarihin masarautar Buza ta jamhuriyar Nijar.
Kalmar na nufin zangarkun sabon haci, wato karin sautin harshe ne ya mai da buzar buzut busa. Ra'ayi guda kuma sunan wani mutum Guruza ɗan Kwalshiya.
Akwai kuma maimacin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma duk sai bayan kun sha labaran duniya. Shugaba Trump ya ce bai kamata Isra'ila ta kai hari Beirut ba a ranar da Amurka ke fatan kulle yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi da take da Iran. Ya soki Isra'ila kan mayar da martani ga abin da ya kira ɗan ƙaramin harin Hezbollah wanda bai raunata kowa ba balle ya yi kisa. Mr. Trump ya ce ita ma Hezbollah ya kamata ta daina kai hari akan Isra'ilan.
The Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu and the Israeli Defense Minister said this.
Wakilin BBC ya ce Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu da Ministan Tsaron Isra'ilan sun ce harin nasu martani ne ga waɗanda Hezbollah ta kai masu. Iran dai ta jajirce cewa dole a shigar da batun Lebanon a duk wata yarjejeniya da ake fatan kullawa da ita. Masu kada ƙuri'a Switzerland sun ƙi amincewa da shirin ƙayyade yawan mutanen ƙasar zuwa miliyan 10. Jam'iyyar masu ra'ayin riƙau ta ƙasar ce ta gabatar da buƙatar yin zaɓen raba gardama, tana mai cewa shirin zai taimaka wajen rage kwararar baƙi cikin ƙasar. Fiye da kashi ɗaya cikin huɗu na jama'ar Switzerland dai baƙi ne daga ƙasashen waje. Gwamnati da manyan 'yan kasuwar ƙasar sun ce ƙuri'ar da aka kaɗa na nuna cewa jama'ar Switzerland sun zaɓi ci gaba da alaƙa da ƙasashen Tarayyar Turai. An yi gama tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zanga a gaban hedkwatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Geneva kwana guda kafin taron ƙasashen G7 a Faransa. Masu zanga-zanga sun riƙa jifar 'yan sanda da duwatsu da robobi, yayin da su kuma suka harba masu hayaki mai sa hawaye da kuma ruwan zafi. An kai wa gine-gine da dama hari a lokacin zanga-zangar. Mafi yawan shugabannin ƙasashen G7 dai za su sauka a Geneva ne kafin su shiga Faransa. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ukraine ta yi maraba da matakin Birtaniya na ƙwace jirgin dakon man Rasha a tekun Birtaniya, lamarin da ta kira koma baya ga ƙarfin yaƙin da Moscow ke da shi. Jirgin dakon man wanda aka sanya wa tutar Kamaru yana daga cikin jiragen da ke ɓadda kama domin jigilar mai ta barauniyar hanya. Kwamandan rundunar sojin ruwan Birtaniya Tom Quinn ya ce sun shiga jirgin ruwan ne ta sama a tsakar dare.
We've actually been preparing for operations of this nature for quite some time.
Ya ce mun daɗe muna shirya fuskantar irin wannan aiki kuma mun shafe akalla sa'o'i 6 wajen gudanar da shi. Wannan ne dai karan farko da Birtaniya ta kama jirgin dakon mai na Rasha. Rundunar sojin Indiya ta kaddamar da sabbin kayan ɗamara da suka hada da suka sha bamban da na lokacin mulkin mallakar Turawan Birtaniya. Rundunar ta kuma haramta yin askin da ya saba al'ada da kuma ajiye gemu ba bisa izini ba ga dukkan jami'anta. Ta ce matakin wani yunkuri ne na ganin ayyukan rundunar sojinta sun tafi daidai da al'adun jama'ar Indiya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai maimacin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Taɓa kiɗi taɓa karatu. To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu wanda a yau ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar.
Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokiyar aiki na Umaima Sani Abdulmu'min. Umaima, barka da zuwa wannan filin na taɓa kiɗi taɓa karatu.
Barkanmu dai Haruna, sani da aiki.
Ban sani ba, ga ke da labarai, ga ni ɗauke da labarai, ni ma wani ne zai fara?
Kai na bawa dama.
To, na gode. Labari na dai shine labarin wani yaro ne ɗan shekara 7 a jihar Pennsylvania ta ƙasar Amurka. Shi wannan yaron sunan shi Skylar Rosel Whittaker. Ke san abin da ya yi?
Me yayi?
Ya samu shiga kundin bajinta ne na Guinness World Record.
Ai mutane suna ta rububi rububi, shi ma ya samu kenan ya kafa tarihi. Kasa abu ne da ake rububi, kowa na son ya ga shi ma ya abin da zai kafa tarihi. To amma kuma me yayi?
To abin da ya yi kuwa ba wani abu bane na da za a ce a zo a gani, amma dai wataƙila fikirarsa ta yin haka nan ne yasa ya samu wannan abun.
Da kuma shekaru ba mamaki.
Yayin da wasu suke zuwa ga yin wasu abubuwa masu haɗari, to shi Skylar kin san abin da ya yi?
Me yayi?
Ya karya tarihin saka riguna mafi yawa ne a lokaci guda.
Ikon Allah.
Rigunan sanyi kuma suwaitas.
Masu nauyin nan?
Eh, ya saka suwaita guda 50 ne a lokaci guda.
Lokaci guda.
Lokaci.
Kuma ba wai koya mai akai ba, shi da kansa kawai.
Tasa fikirar kenan, ya je wani library ne inda suke zuwa karatu, ya ce ga abin da zai yi. Su kuma suka ba shi goyon baya, aka tattaro waɗannan abubuwan, ya saka riga suwaita guda 50 a Kin gan shi nan.
lokaci guda. Aka gashi ya zama tikeke. Ya zama ɗan lukuti.
To bayan da ya saka waɗannan rigunan guda 50 kuma sai aka kira su wakilan wannan kundin na Guinness World Record. Kuma suka bincika suka tantance suka ce ya kafa bajinta.
Lallai da saka waɗannan riguna kenan.
Ya karya tarihin da ake da a baya na saka riguna mafi yawa a lokaci guda na wata yarinya da ta saka riguna 46 a lokaci ɗaya.
Ah, lallai ya kafa tarihi wannan yaro ɗan shekara 7, sai mu tafa masa.
Kwarai da gaske. Yanzu su wannan ɗakin karatun sun ce za a bayar da waɗannan rigunan kyauta a wani biki da suke yi na rabon riguna, wataƙila idan sanyi ya soma kamawa haka.
riguna
To ke ji labarin Skylar
Umaima. Gaskiya Skylar kaya abin kirki. To tunda muna batun wannan kundi ne da mutane ke ta rububi rububi, har ga yaro ma ga Skylar shi ma abin ya burge sha yayi wani hubbasa. A nan ma labarin wani ne matashi zamu ce tunda shekararsa 31. Sunansa Hari Chandra Giri, shi dan Nepal ne.
Eh, har yanzu matashi ne.
Matashi ne to kaga. Dama yana irin wasannin motsa jiki haka. Kuma ya ma sha samun kyaututtuka saboda shiga wannan kundi na Guinness World Record, amma sai ki gani akwai buƙatar ya ƙara yin wani abu na daban da zai sake samu
da wannan kundin na Guinness World Record
ya sha ƙwarai kuwa a baya. Amma sai ki gani akwai buƙatar ya ƙara yin wani bajintan, ya ƙara yin wani abu da zai ƙara bashi damar shiga wannan kundi. Da haka a wannan karan ka san me yayi?
A'a.
Ka san za ka yi hau bene, matakalan bene, tafiya da kafa muke tafiya ko ba haka bane? Amma shi sai yanke hukunci bari amfani da hannu.
To
sai amfani da hannu ya tafi akan bene.
Irin abun nan da yara ke yi, ka ɗora hannu a ƙasa ka ta yadda ƙafafuwanka sama kana tafiya da hannuwa.
Ƙwarai kuwa, to haka yi. Kuma irin sai da ya hau matakalan bene ɗaɗɗaya har guda 100.
Da hannuwa.
Da hannuwa. Kaga idan ma zaka ga hoton a nan zaka ga kamar gashi wani ɗan bokare.
Lalle gashi nan yana sassaukowa.
Kaga yana saukowa.
Gashi nan wataƙila ya gama.
Ya gama. Kuma idan zaka duba matakalan da ya hau zaka ga matakala ne mai wahala, ba wai irin mai sauƙi ba.
Eh, ba wai na gida bane, irin na irin kamar wuraren tarihi.
Wuraren tarihi ne mai faɗi da tsayi.
Kwarai da gaske.
Kuma har guda 100.
Har guda 100.
Kuma an ce yayi wannan tafiya ne a cikin minti 44 da sakan 71.
Ya ci wuya kuwa.
Ai ba ƙaramin wuya ba a ce minti 44 da sakan 71 kana tafiya akan hannu, ai ba abu bane mai sauƙi.
Ba ƙaramar bajinta ba ce.
Kwarai kuwa, kuma wannan tafiya da ya akan hannu yayi ne a wani yanki na Yuyang Chongqing da ke ƙasar China.
To.
Shi dan Nepal ne amma kuma ƙasar China ya je ya yi wannan tafiya da hannu.
To me yasa ya tafi ƙasar China ya wannan abun?
To ina ga saboda ka san su China dama suna da wuraren tarihi haka wanda kuma za suna da matakala haɗari da zaka iya ya shirya Gaskiya ya shirya, kuma dama ya ce abu ne da ya jima yana ta tunanin ya za a yi ya cimma wannan buri nashi, saboda a baya ya ba da labarin cewa ya taɓa yi, amma wanda ya taɓa yi bai kai Na matakala irin ɗaɗɗaya har guda 100 ba.
To lalle ba ƙaramar shirya wannan abun yayi ba.
Wanda ya a baya akwai wanda ya yi irin.